Sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirinmu na wannan rayuwa. Shirin da yake zuwa kai tsaye daga wannan tasha ta Dala FM rai zamani a kan mita 88.5 da ke nan Sharaɗa Phase 1 a cikin Kanon Dabo Najeriya. Da fatan mun waye gari cikin ƙoshin lafiya, kuma alkhairan da ke cikin wannan rana Allah ka sada mu da shi, dukkanin abin ki Allah ka kore mana. Allah ka tsare mu, ka tsare mutuncin mu da imanin mu, addinin mu a duk inda muke a faɗin duniya. Allah ka ba mu kariya irin taka, kai riko da hannayen mu, ka sa mu kyakkyawan ƙarshe. Marasa lafiyar mu na gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiyar, Allah ka kare mu da lafiyar, ka ba mu abin da lafiyar za ta amfana. Allah ka taimaki al'ummar jihar Kano da Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Magabatan mu da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya gafarta musu. Mugun ji da mugun gani, tsautsayi da asara, sharrin ƙarfe, sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin dare da rana, ruwa da wuta, sharrin abinki, sharrin ba mu ji ba ba mu gani ba. Allah ka kare mu, ka kare al'ummar musulmi baki ɗaya. Yanayi na rayuwa da ake ciki, tsanani, fitintunu, hatsaniya, ga tsadar rayuwa. Allah ka kawo mana ɗauki ba don halin mu ba, ba don aikin mu ba. Allah ka biya kowa bukatun na alkhairi. Allah ka shirya mana zuri'a baki ɗaya, ka ɗaukaka addinin musulunci a duk inda yake a faɗin duniya. Allah, ga zaɓe na zuwa, Allah ya sa a yi lafiya a gama lafiya, ka ba mu shugabanni na gari. Ka taimaki waɗannan tashoshi masu albarka da dukkanin jagororinmu da ma ma'aikatan mu baki ɗaya. Allah ka ƙara mana soyayya ta fiyan halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ƙara wa Annabi daraja, mu ƙara cin darajar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Masu sauraron shirin wannan rayuwa, Asma'un Kano da Jigawa ke tare da ku a daidai wannan lokaci. Kuma kamar yadda aka sani, a jiya muna cikin alhini na rashi da aka yi na mai martaba Sarkin Dutse, wanda muke amfani da wannan dama muke ƙara miƙa saƙon ta'aziyya ga al'umma da ke Jigawa da Kano da duniya ma baki ɗaya, saboda ita wannan mutuwa duniya aka yi wa baki ɗaya. To muna ƙara ta'aziyya, Allah ya ji kansa ya gafarta masa, ya ji kan musulmi baki ɗaya, ya kyautata namu ƙarshen. Kuma kamar yadda aka sani masu sauraro, a cikin wannan shiri mai albarka, ga wanda ya bi mutum a satin nan, muna tattaunawa ne akan makomar ‘ya'ya maza da mata, musamman a wajen iyayensu a wannan lokaci, wanda muke ta magana cewa wasu daga cikin mata da maza su suke ɗaukar nauyin ragamar rayuwarsu, wanda wasu daga cikin 'yan matan za ku ga ba su da sana'a, ba su da abin yi, sai dai su hau abin da ya shafi shashancin su, su je su samu kuɗin su tukunna su zo su ɗauki nauyin iyayensu ma, ba ma su kansu ba, wanda wannan abin ya zama kamar ruwan dare, abubuwan da suke damun al'umma. Mun kalli gaɓoɓin gaba-gaba, inda in ba ku manta ba Kwamarar ya shigo, mun yi batu wanda a jiya ne ya kamata dama a ce mun ba ku dama kuma kun faɗi albarkacin baki. A yau kuma ya zama a ce mun karkare da manyan malaman mu. To yanayi da ya kasance na rasuwa jiya da aka yi, ba mu samu damar yin hakan ba. To za mu yi amfani da wannan dama domin ku a yau ɗin mu ba ku dama domin ku shigo, na tabbatar kuna da abin cewa. To kamar yadda aka sani dai, an raba abin kusan gida uku. Akwai waɗanda aka ce iyayen, magana ta gaskiya, ba sa ɗaukan nauyin, suna sakin nauyin daga wuyansu, sun saki 'ya'yan su suke nemo abincin da za su ci, suturar da za su sa, wani lokacin ma har gidan da za a zauna ma za ka ji ana cewa yarinyar kuɗin haya ya ƙare, ta nemo musu gida su zauna. Wanda sai kai mamakin cewa ka kalli mahaifin nata, ba za su ga cewa ba wai tsufaye ba wanda za a iya cewa ko ya gaza ko ya kasa. A'a, yana da ƙarfin, amma sai ka kasa ganewa. A'a, wani sai ya ce maka talauci ne, wani ɓangaren kuma sai a ce mutuwar zuciya. To abin yana da yawa, wanda muka kalli cewa wani lokacin kuma iyayen bayan Allah wani lokacin ba su san cewa 'ya'yan ga hanyar da suke samun kuɗin ba. Za su yi wa iyayensu ƙarya su ce ai suna sai da saidan kaya, har ma kwamar ya ba mu misalai na cewar za su zo da kayan ma gashi reality ana ganin su cewa gashi kaya ne suke saida, kuma ba abin ba haka yake ba. Wanda iyayen su kuma kamata ya duk da ni gaskiya wannan ban yarda da wannan abin cewa a ce kana da yarka a ce wai ta zo tana sai da kaya na gaskiya, a ce baka sani ba, a ce wai rufa rufa ce, kana matsayin mahaifinta ko mahaifiyarta, a ce har ta fara business tana sai da kayayyaki, a ce baka da wani masaniya akan abin. Ani ina ga cewa sai a yi mamaki da irin wannan abin.
Ya kamata a ce duk halin da ɗanka yake ciki, ko namiji ko mace, ya zama na cewa ka san da shi. Sannan a hannu guda kuma idan muka kalli zamanin da, zaka ga matasa da suke cikin gida su suke tallafawa ƙannansu mata da wasu abubuwan da suke neman tallafi, kamar yadda na faɗa a shirin da ya gabata. Zaka ga namiji ne a gidan, wani lokaci ma shine ƙani, amma saboda iyayen sun ɗauke shi, sun san makomarsa, an kai shi kasuwa, ya girma, an nuna masa sana'a, zaka ga ya shi ne zai dawo ya rinka tallafin 'yan gidan, ya tallafi mahaifin, ya tallafi kuma ƙannansa. To amma yanzu da ƙannan da yayyan da mazan da matan, wasu zaka ga cewa duk a gida suna zaune killan jaɓe, in ji Yarba, duk suna zaune, babu wani wanda zai tashi ya taimaka wani. To kowa ne ma yake taimaka. Haka ga wai akwai yaran da suke magana cewa yayi kannan su ne fa mata suke zuwa samo kuɗi su zo su tallafa musu, su sai musu riga, su sai musu wando, su bada abincin da za a yi a girka su ci. Sai kaga abin ya zama, sai kaga abubuwan ya zama abin ba daɗi. To irin waɗannan abubuwan ne su ne suke jawo matsaloli, kaga cewa abubuwa sun faru marasa daɗi, hatta yaran nan suka ga cewa sun fara zuwa suna nemo kansu mafita. Kuma daga lokacin da mutum bai da mafita fa, neman mafita fa yake, ko mai kyau ko mara kyau. Mai tunani ne, mai hankali, mai nutsuwa zai yi tunanin to ba mafita, bari in ga me ya kamata in nemo wa kaina mafita, ga wanda yake da tunani. Amma ga wanda tunaninsa sai a hankali, sai ga cewa ba shi da wannan mafitar. To irin waɗannan abubuwa su ne matsalolin da ya kamata mu tattauna. Sannan kuma sauraro mu ji menene ra'ayinku da shawarwarinku akan wannan batu da muke tattaunawa na wannan rayuwa, domin mu ga ta ina ya kamata mu bullo da al'amuran. Duk da mun ji an ce wasu daga cikin al'umma zaka ga cewa ma idan mutum ne ba shi da kuɗi, ba shi da komai, amma zai ki ciyar da matan nasa da komai, zai je karo aure. Dan matan da yawa da muka yi magana sun koka akan irin wannan abun. Da haka za mu ɗora masu sauraro nan gaba kaɗan, za mu ba ku dama domin kuma ku shigo cikin wannan shiri na wannan rayuwa. To madalla masu sauraron wannan shiri mai albarka na wannan rayuwa, inda muke tattaunawa, kuma kamar yadda ne muku bayani, a yau muna tattaunawa ne akan batun da yake faruwa musamman ma a wannan lokaci na sakin ragama da wasu iyayen sukan yi ga 'ya'yansu mata, ba sa ɗaukar nauye-nauyensu da ya kamata, kuma hakan sai sa su fita wasu su ɗauki nauyinsu wanda kuma ba su bai dace su ɗauki nauyin nasu ba, a shiga wani halin kakanika yi. To muna gabatar da shirin mun samu bakuncin wato shi kansa Malam Muhammad Yunus na Bango, sarkin askar Kano ƙofar Nasarawa, wanda shi ma ya shigo cikin wannan shiri domin ya ba wannan shiri gudunmawa, wanda mune maka barka da shigowa.
Assalamu alaikum warahmatullahi, da fatan alkhairi insha Allah.
To kamar yadda wato sanarwa ta gabata a cikin wannan shiri mai albarka da muka samu bakuncin ka, muna magana ne kamar yadda na yi maka bayani dama, muna magana ne akan irin abubuwan da suka shafa rayuwa. Duk da wancan ɓangaren naku ba mu zo kansa abin da ya kamata mu tattauna ba, ba ta wannan ɓangaren za mu tattauna ba. Ka ji abin da na faɗa akan 'ya'ya da iyayensu. Me kake gani yake ka irin wannan sakin ragama da iyayen suke musamman akan 'ya'ya mata?
Na farko dai dan uwa, assalamu alaikum rahmatullah. Allah maɗaukakin sarki cikin littafinsa mai tsarki ya yi ba mu layi, ma'ana ya gara mana layi da ya kamata mu tafiyar da tarbiyya akan 'ya'yanmu. Ina nufin Allah maɗaukakin sarki ya ce ya ayyuhal lazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara wa quduha an-nasu wal hijaratu alaiha mala'ikatun gilazun shidadun la yasuna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Allah maɗaukakin sarki ya ce ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya, ku tseratar da kawukanku da ‘'ya'yayenku wato daga azabar Allah, shine azabar wuta, wacce wannan azabar don mu ƙara fahimtar ya take, da duwatsu da dukkanin wani abu da ya kama da duwatsu suna zama wato kamar makamashi na wannan wuta. Ma'ana duk abin da yake jimad, Kamar dutse, jimad ne.
Haka.
Itacuwa dama an san wa'annan ana iya ƙona su. To duk abin da ya shiga cikinta zai zama makamashin ƙona wanda aka sa a cikinta. Saboda haka ku tsoratar ko kuma ku tsoraci wannan azabar Allah, ku tseratar da kanku, ku tseratar da 'ya'yanku. Ta ina? Tarbiyya kyakkyawa.
Haka.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku baiwa 'ya'yanku tarbiyya. Kadan tsawaita. A nan yaya za mu yi mu tseratar da kanmu, mu baiwa 'ya'yanmu tarbiyya wacce ta dace da addininmu, addinin musulunci, mu ba su kariya, mu taimake su duk ta hanyar da za su kuɓuta kar su fada cikin layin da yake ba mai kyau ba. To sai ya zama ka bar 'ya'yanka sasakai, amanar da Allah i baka, wadda Allah manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu ra'in mas'ulun an ra'iyatihi. Duk amanar da Allah ya baka, duk kiwon da Allah ya baka, zai tambaye ka yanayin yadda ka tafiyar da wannan. To sai a yi zama an samu sakaci wajen kula da iyayen 'ya'yan tukunna.
Su kansu iyayen.
Sai su kansu iyayen. Sau da yawa zaka ga ma'aurata suna da sakaci wajen kula da iyaye mata. Iyaye mata kuma su ne rabin tarbiyya.
Gaskiya.
Sannan hidima da za ka yi wa gida rabin tarbiyya ce ita ma, ko kuma kwatanta. Sai ka ga ana wasa da hidimar gidan wajen kula da gidan, haƙƙin da ya kamata a bayar ana wasa da shi.
Na gidan.
Na gidan.
An sarayar.
An sarayar da shi. To saboda haka sai a dawo kan 'ya'ya, su ma sai haƙƙin da ya kamata a ba su ba a ba su yadda ya kamata. Sai kuma wani abu izo ya shiga cikin zukatan iyaye wanda shi ma ya sake kanannaɗewa, wato soyayyar da ya kamata a yi wa 'ya'yan ba ita ake musu ba.
Ta zarce.
Ta zarce. Saboda haka sai a bar 'ya'ya da sakaci, kamar yadda na kawo yancan misalan guda biyu, sai ka ga mutum yana da 'ya'ya maza ko mata, amma an ba su babbar illan ma 'ya mace, dukkansu da illa, su za su dinga kula da kansu, su za su dinga ci da kansu, su za su yi wa kansu sutura, su za su yi wa kansu kaza. Mahaifi na can.
Kuma bayan ba su da sana'a.
Bayan ba su da sana'a. Amma da zai zo a ko inda da za su zo su tarar ba su kawo ba, su zo su tarar an yi hidima a gidan, aka ce waye, sai a ce wance ce, kai Allah ya mata albarka, kaza kaza, ka sauka daga layin albarka.
Gaskiya.
Baka kawo ba, ya mace yaya te ta samu, a ina ta samu, waye bata, kuma ka san bata da sana'a.
Gaskiya ne.
Ko kuma ya mace wa hatta sutura ta bai ubanta.
Sai mai ɗinki ƙwarai.
Taima ɗinki, ka san ba ta da sana'a, ba ta da abin yi da sauransu, ya aka yi ta samu har ta maka sutura? Misali wannan akwai makotanmu na ga irin wannan, wanda wuri ne kamar an gina shi ba a gama ba, in complete ake cewa, amma ana kwana haka, amma ya ce budurwa ita ta da kanta ta yi ikon ta yi filasta, ta yi silin, ta yi kaza, ta yi kaza, ba ta da sana'a.
Subhanallah.
Ba aikin gwamnati take ba, babu wani abu da take yi. To wannan dalilin sai sa'a ba mata shakka, sai ta fitatta sanda ta ga dama, ka ga an zo an kawo ta, an yi waye da sauransu, saboda me? Ta samu dama, ita ce mai gida, Za ta kawo a girki a gida, za hatta kai ta da kanta za ta gyaggyara gida, ta yi kaza, ta yi kaza.
Ta zama mai gida.
Kaga an samu matsala daga iyaye. Saboda haka idan ka bar 'ya'yanka sasakai, na farko abin da ya kamata ka ba su su ci baka ba su ba, su sha ba su sha ba, ka ba su da yunwa, to za su shiga cikin halin kakanikayi.
Dan za su nemi mafita.
Domin za su nemi mafita. Ko dabba ce ka ɗaure ta, ka hana ta abin da za ta ci ko ta sha, in Allah yadda in ka dube ta za ka ganta ba kamar yadda take ba. To duk wanda kuwa yake da mafitar da zai yi duk yadda zai yi, kuma halin da ake ciki yanzu, ka baiwa 'ya'yanka tarbiyya ta kwanaki ko shekaru, cikin ƙanƙanin lokaci akwai da za su rusa tarbiyyar da ka ba su ta sigar yaudara.
Sosai kuwa.
To idan ka bar 'ya'yanka sasakai, dole ka kiyaye duk hanyoyin da ya kamata ka taimake su, kuma ka nemi taimakon Allah.
Haka ne.
Musamman ci, sha, sutura, magani. In ka bar ɗanka ko ‘yarka Ta samu damar da akwai wani da zai iya biya mata buƙata a waje wacce kai ba za ka biya mata ba, to an samu illa, an samu matsala, an samu ƙofa.
Malam, akwai, ban tari bayanin ka ba, akwai wata da take gaya min da dadewa. Ta ce wallahi ita ba tunda ta taso da bata saba da wai a ciyar da su ko ai kaza ba. Ita ke tafiya ta yawon ta, yawon ma har ya kai daga gari gari take, irin ta je gari kaza, ta je gari kaza. Da kanta ta sami mu take kuka saboda abin ya ishe ta. Ta ce abin da ya tayar mata da hankali shine ta shirya wata rana za ta yi irin wannan tafiya. Sai mahaifinta ya ce da Allah idan za ta dawo ta siyo masa babban waya. Ta kawo masa.
To.
Ta ce tafiyar da bata yi ba kenan ta fashe da kuka.
Ta.
Ta ce ita tun da take shi fa mahaifin nan fa bai taɓa tambaye ta cewa wai ina take zuwa ba.
To, haɗarin gaske.
Gashi har ma yana tunanin ta sai masa ƙaramar waya, yana tunanin a wannan tafiyar da za ta yi Ta siyo babba.
ta siyo babba. To.
To kaga tace ita kuma ta gaji da wannan halin take ciki, tace ita ba ta son wannan abu da take yi.
To, kin ga a nan abin dubawa shine ya ba ta yanci.
Tikiti kawai.
Ya ba ta ticket. Ina kike zuwa? Yarka tana gabanka, tana gidanka, in ta fita ka zo gida ka ga ba ta gida, ma'ana kana shigowa gida in baka ga dan yarka ba kamata ka tambayi uwarta ina wance. I zamanto wajibi ne ka san tana ina, me fitar da ita, aikenta aka yi, makaranta ta tafi, ko kuma makamancin irin haka. Sai ka fita ka dawo gidanka baka ga 'ya'yanka ba, ka tafi ka kwanta, ka shiga baka ga 'ya'yanka ba, baka damu ba. To duk hanya ce da zaka bayar ta samun matsala tsakanin tarbiyyarka. Idan ka shiga gida ka ga ɗanka na kusa, sai ka kula ma ka ga me yake yi, saboda hanyoyi ga sunan, hanyoyin wayoyin nan da abubuwa barkatai suna koya wa yara wasu ɗabi'u waɗanda ba su dace ba. To wannan ya kasance ya za ta bar gida ba damuwarsa ba ce, har ta bar gari ba damuwarsa ba ce. Wallahi azimu, waccan ayar da na kawo da Allah Maɗaukakin sarki ya ce mu kuɓutar da kawukanmu, to mutum da 'ya'yanmu, to ka sa 'ya'yanka ko 'yarka, ka sa kanka a cikin tafarkin shiga azabar Allah.
Subhanallah.
Ta tafi garin da ba uwarta babu ubanta, me ta je yi ba abin da ya dame ka. Ta kawo maka abin duniya ka karɓa, ka ƙarfafa mata gwiwa. Balle har mutum ice eh ki sayo mun kaza in za ki dawo. Ya kamata abin da ya kamata a tambaye ka, in ta tafi me take yi?
Gaskiya.
Wacce sana'a take yi? Gunwa take zuwa?
Wane jari ka bata?
Wanne jari ka bata?
Wane aiki ka nemo mata?
Wanne aiki ka neman mata? Da sauran makamantan irin wayannan. Magana ta gaskiya, muna cikin halin kakanikayi wajen tarbiyya.
Gaskiya.
Kankanin abu da magidanta ba sa ɗaukar sa wani abu. Ka zo waje ko gajeren takadiri gun masu shayi a gefen hanya, ko wani ɗan ƙaramin gurin abinci, ko ka je babban hotel da sauransu, ko gun mai tsire da sauransu, a haɗa ma abin da ba abin da aka ci a gidanka ba.
Wani mai tsire.
Can watakila ka ban musu dawa ko masara ko kuma shinkafa mai da yaji, ko ba abin sarrafawa, ko taliyan nan da suke mata yanzu suke yayi ta hannu da za a murza ta ta inji mai da yaji ko makamancin irin wayannan.
Ba abin sarrafawa, wani lokaci ake ta ɗan yan dabaru.
Amma kai ka je ka ci farfesun kaji, ka ci abin da ranka yake so, ko an haɗa ma nama ko kifi da kwai an soya, ka ci ka more, ka dawo gida kana tare da su. Akwai haɗari. Dalili, kai abin da ka ci ka bar musu wani abu wanda kullum za su ɗan ringa sha'awa-sha'awan abubuwa, sha'awa-sha'awan abubuwa wanda ka hana su, ka tokare su. Akwai matsala babba. Me yasa? Shine in kana da iko, yau a ci kaza, gobe a dan ci kaza, ana dan sauyawa, ana dan taba dan wani abu na kwaɗayi inda iko da sauransu. Ma'ana ina nufin shine ya kamata abin da ka ci ya kamata a ce iyalinka shi ya ci.
Haka ne.
Shi yasa nasi ma ya nuna ko sadaka za ka yi ko zakka fidda kai ɗin nan da ake yi, a'a, abin da kake ci ko abin da ka ci shi ya kamata ka yi zakar fidda kai da shi.
Haka.
Ina fata an gane. Saboda haka duk akwai matsaloli barkate da suke jawo mana naƙasu da tawaya a cikin wato al'amura na tarbiyya da rayuwa. Magana ta gaskiya, wajibi ne iyaye Irin son da ake yi wa 'ya'ya, so ya hana kai wa ɗanka faɗa, so ya hana kai wa wani makocinka yi wa ɗanka faɗa, ko kuma ɗan uwanka yi wa ɗanka faɗa in yayi ba daidai ba, ko makamantan irin wayannan matsalolin, wallahi tallahi sai mun sauka daga kansu.
Ka ji haushi.
A baya Bahaushe ba haka yake ba, tarbiyyar mu ba haka take ba. Ba uba ba, wa idan ƙani ya ga abokin wa yana yin wani abu da bai dace ba, zai zura da gudu ya gudu ya ce abokin yaya ne wancan, ba ma abokin baba ba.
Abokin yayansa ne ya girma.
Abokin yaya kawai. To yau ƙanin uba ma ba wai wa ba Bai isa ba.
Bai isa ba.
Mata musamman a wannan ɓangaren suna ba da gudunmawa. Ba wanda ya isa sai su, su suka haifa, ba wanda ya isa ya taba musu ɗa ko ya masa tsawa ko ya hana shi ko makamancin haka.
A'a.
To kuma tarbiya ba ta yi wa mutum ɗaya.
Yanzu kamar malam, kamar magana da ake na da, kayi magana da wanda kuma shine a raina nake son maka tambaya. Zaka ga iyayen da, zaka ga mutum har ya aure ma ana ciyar da shi a gidansa, namiji kenan.
Gaskiya ne.
Ba ma mace ba. To amma a wannan lokaci sai kaga cewa iyayen suna gazawa.
Gaskiya ne.
Menene bambancin na da? Zaka ga kuma abincin da ake ci na daɗin ba wani masu daɗi ba ne irin wanda za a ci irin na yanzu da ake ci ko wani abu. Zaka ga tuwo ne dai za a yi shi da waye, kuma yaran ba za su ki cin abincin ba da waye duk za a yi. Amma na yanzu sai kaga abun mamaki cewa mazan ma, matan ma kai ba su koshi ba, barantana maza. Sai kaga an yi aure ma a ce gidan gandu ne, kowa yana cikin gidan, kuma kaga wani mutum ne guda ɗaya yake ma ɗaukar nauyin gidan.
Gaskiya ne.
Abun bai dame shi ba.
Gaskiya ne.
Komai ana iya yi, a yi wanka, a yi wanki, a bada sabulun, duka komai na yi.
Gaskiya ne.
Amma a yanzu mutum da gan shi da 'ya'yansa kamar guda uku ko huɗu a gida, amma ya kai tajallin da sai dai a ban matar wasu da a ce mata mata ɗan yi 'yan dabaru.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ya za ka kwatanta mutanen da da na yanzu? Me ya kawo wannan?
Wato mutuwar zuciya ta ba da gudunmawa sosai. Iyayenmu da kakanninmu zuciyarsu a tsaye take.
Jajircewa.
Jajircewa wajen neman abin kansu, wajen gina gidajensu da toshe dukkanin wata illa da za ta iya shiga cikin iyalansu, ko da kuma ba su suka haifa ba.
Haka.
Abin da nake nufi, ko da ba su suka haifa ba, ko da ɗan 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 uwa ne ko kuma ɗan amana, abin da suke ɗauka duk ɗaya ne. Nakan yawan ba da misali, wani lokaci wani mahaifi, wani lokaci na tambayi mahaifinmu, na ce, "Baba, me yasa baka ƙaunar mu ne?" Mahaifina sai ya dariya, sai ya ce, "Za ta zo kanka." Ma'ana sallah ce ta zo, an yi ɗinkin sallah an kawo, dama in ya tashi zai yi 'ya'yan makota da sauransu.
Yadda ake na dare.
Yadda ake yi. Da aka zo, iya zaune a ƙofar gida akan kujera, duk da shimfiɗa ana zazzaune, iya rabawa yara, ina wane ga nasa, ina wane ga nasa. Sai ya zama ga wasu yara su kuma sun shigo, sun ga ana rabo, kin san ko sadaka ake yi, zaka ga wasu suna towa a guje.
Suna ta tahowa daga wani guri.
Yau kawai Sai namu mu 'ya'yansa kawai sai ya ɗauka ya bai wasu.
Ikon Allah.
Kuma ranar jajibiyar washe gari sallah.
Kaga yaushe za a zo a samu wani ɗinkin.
To shine sai ya ce, "Ku yi haƙuri, na ku zai zo." To a nan ne sai na fashe da kuka, na ce, "Babu, me yasa baka ƙaunan mu ne?" Sai i dariya. Yau wannan abin da muka ga yana yau gashi Allah ya ɗora mana nauyi. Ma'ana iyaye kan bewa 'ya'yansu tarbiyya. Na farko su kamar yadda kika kawo.
Haka.
A tsaye suke a kaga su ga sun toshe dukkanin wata ɓaraka.
Za ta shigo.
Ko da za su kwana babu kuɗi, sun yadda a wannan ranar su fita kunyar gidansu, su fita kunyar iyalinsu, su fita kunyar komai.
Nan ko wani zai aje kuɗin ba ya ce ba zai taɓa wannan
Mu kuma yanzu so muke mu tara abin duniya. Saboda haka wani zaki ga yana da shi, ba shi ne ba shi da shi ba, amma bai yadda.
Ga tsoron talauci.
Ga tsoron
Wai kai ya ƙare gobe mutum ya rasa na
Inna ilaihi raji'un. Kuma ga mu a ciki dumu dumu. Sai Allah ya baka abin duniyar amma baka rabu da talaucin ba.
Ba a fitan ba. Wallahi haka ne.
Saboda haka wani iya da shi din ma ba ma zai yadda hidimta wa gidansa ba, wai kada dukiyar ta ƙare ko ta lalace. Akwai mutumin da na sani, ba zan kama suna ba.
Ai da ma malam.
A takaicen takaicewa ya biyo naira miliyan 10 baya. Amma rigar jikinsa in kika gani abin tausayi. Wannan abin da Allah ya bashi Ba zai iya cire abin kirki wa kansa sutura ba ko wa iyalinsa.
Ya sa kaya ba.
Iya da kiwo da sauransu. Wani lokaci sai akuya ta mutu, sai a yi ta samu rashin lafiya, dole a yanka, sai aka yanka ta baya nan. Da ya zo ya tarar da akuyar katuwa ce an yanka ta, sai ya kiran mahauci, sai aka sayar. Sai ya karɓi kuɗin ya zuba aljihunsa. Sai nake ce masa, a wani ya ce na nace yaya kai da kake da iyali da sauransu, wannan kuɗin me zai maka? Sai ya ce to ai yanzu abin da baka gane ba, idan na batta wai iyali na su ci, to kuma ai sai na yi asarar wasu kuɗin.
Kai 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 kai.
Sai na yi hidimar cefane, sai na yi hidimar kaza, sai na yi hidimar kaza, sai na yi hidimar kaza. Amma yanzu Eh, sai na hidimar abin sarrafa, amma yanzu na sayar na zuba kuɗin a aljihu, sai in wata buƙatar da kuɗin.
Eh, zai ci abin sarrafawa.
Kaga anan toshewar basira ce. Yana da halin da zai taimaki iyalin amma ba zai ba. Saboda haka kuma Allah ya kawo mu zamani.
Ya mutu kenan. Ta fito da kuɗi.
Eh, Allah ya kawo mu zamani, abubuwa da suke ɗaukar hankalin yara ko matasa suna da yawa.
Sun yi yawa ba baya kenan.
Sun yi yawa barkate. Saboda haka in kai ba kai musu ba, suka samu mai yi a waje, to akwai matsala. Saboda haka irin yadda iyayenmu suka riƙe gidajensu, mu yanzu ba haka muke riƙe gidajenmu ba. Irin yadda iyayenmu da kakanninmu suka ba da tarbiyya ga iyalansu ko ga al'ummar da suke tare da su, mu yanzu ba haka muke ba. Yanzu bari in baki misali da ciyayya da ake yi. Iyaye za ka ga da wahala ka ga mutum yana cin abinci a cikin gida. Idan an yi abinci za a fito, akwai gun zama a ƙofar gida da za a zo a zauna, kamar yadda ake yin dining ɗin nan yanzu a zamani. Idan an zo an zauna ɗin nan a ƙofar gida, watakila tabarma ce, watakila kafet ne, watakila ɗan sitrum ne. Wannan makoci zai zo, wannan zai zo, wannan zai zo, wannan zai zo, wannan zai zo, za a zo a haɗu a ci. Kowa za a kawo nasa wannan gurin. Wanda bai yi ba a ranar, in ya zo ba shi da matsala, gaba ɗaya za a ci, asirinsa yaro an rufa masa asiri. To mu kuwa yanzu ba tare da kowa ya san halin da yake ciki ba.
Ba tare da kowa ma ya san me ake ciki.
Ma'ana taimakekeniya a tsakanin maƙwabtaka ko kuma a tsakanin 'yan unguwa ko a tsakanin abokai, duk wannan abun babu shi.
Kuma malam, idan yaro ya shigo cikin gidan shi ma zai koshi kamar yadda mahaifinsa ya koshi. Da haka kaga babu talauci, babu yunwa. In wannan ba shi da shi, wannan zai samu.
To ai ba ma wai ɗan gidan ba, ɗan makota, ɗan makota in i shiga gidan makota ba zai fita ba sai an sa masa abinci.
Yanzu ku ɓoyewa ake malam, Ko a ce ya kafi ya kwaɗayi ma ka shiga ana
Yanzu ku ɓoyewa ake yi. Mun sha gani gidan makota za mu shiga, ko a aike mu, ko kuma mutum ya shiga neman abokinsa, abin da za a fara kiran ka babar abokin ka ko makamanta ka zo nan wani zo. zo, zo.
Baka ma san da abin ba wannan malam, sai a ɗauko a baka.
Baka san da abin ba, zo ka ci abinci? In ka ce a'a sai a zuba ma. In ka ce eh na ci abinci, sai a ce a'a baka koshi ba, tsaya a ƙara maka. Ka fa cin sai a ce baka koshi ba, sai a ebo sai a zuba maka, sai a baka ka ci ka ƙoshi. Ma'ana suna nufin kar a barka da yunwa ka je ka faɗa cikin wata halaka ko kuma cikin wani abu mara daɗi. Amma yanzu ina, duk al'adunmu kyawawa mun zubar da su, mun rungumi abin da ba shi ya kamata mu runguma ba.
Sun gushe.
Shi yasa rayuwarmu da rayuwar 'ya'yanmu kullum take canjawa, kuma ba zai yiwu ka sarrafa mutum yana cikin halin ƙaƙanika ba, ko da kai ka haife shi.
Halin yunwa. Ba abinci.
Ba abinci.
Ba gurin kwanciya.
Ba gun kwanciya, ba ka kula da shi. Wallahi azimu naji da kunne na, uwa ta kawo min korafin mijinta, muna magana da ita, ɗanta sai ike cewa wallahi in maso nake in samu kuɗi in taimake ki, wallahi ba zan taimaki baba ba, dan ba shi da tausayi.
Inna lillahi
To ina za mu sa kanmu yan uwa? Ya kamata mu waiwaya mu ga abin da ya kamata mu koma wanda muka zubar, mu dawo da kayanmu.
Mu dawo da kayan.
Al'adunmu, al'adun Bahaushe, al'adu ne kyawawa waɗanda ko tarbiyyarmu kyawawa waɗanda ba su saba wa addini ba.
Wasu ma suna tafiya kamar da addinin mu.
Wasu ma madalla. To kuma wasu abin da suke kallo ita al'adar ma kamar abar yaƙa ce ko abar zubarwa ce. A'a, addininmu mun dace ya yi umarni daidai da abin da al'adunmu na Bahaushe kyawawa suke. Bari in ba mu misali, dan akwai masu cewa ina nasi ko kuma dalili. Idan Allah ya kawo mu sallah, Za ka ga mutum, ina nufin ƙaramar sallah ko babbar sallah, matarsa ɗaya, 'ya'yansa kaza, amma in ya tashi yin abinci zai yi abincin da ya fi ƙarfin gidan. In ya tashi yin yanka zai yanka na abin da ya fi gidan. A baiwa wa'annan makota, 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 har rubutawa wasu suke silis.
Ka amanta.
Kar a manta.
Ko irin lokacin azumi da yake faruwa
Madalla, ko irin azumin nan. Duk a rarraba gida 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 gida, sai ka ga wani bai yi layya ba amma ya samu abin da asirinsa zai ruhu da 'ya'yansa. Ko kuma bai yi abinci ba amma abincin da ake kawo masa gidan ya fi ƙarfin gidan. Wannan ya kawo, wannan ya kawo, wannan ya kawo. Yau irin abin da ake gudu ɗin duk abubuwan ne ma suke su kau. Sallah ce guda in ta ɗauro ba kai layya ba, ba ka da kowa, kai kana da kowan ma kana unguwar sa ido ake a ga wai wane yayi kuwa, ai wane bai ba ma a shirin taimaka maka ba.
Ba ma a shirin taimaka maka.
Magana a taimaka ma bata taso ba.